Sannan mutumin da ƙiba ya masa yawa, masu ƙiba su gane, a lokaci ɗaya ka rame sai a zarge ka baka da lafiya. Amma me ake buƙata ya ragu? Tumbi da kuma gurɓataccen kitsen da yake cikin jikinka. Ai in ka zama baka da ƙiba ma, ko aure ka je ma sai a raina ka. Amma mai ƙiba ko bayi da kuɗi yana da kwarjini. Sai dai Allah ya kiyaye barayi su kama ka a hanya. An gane? An fahimta? To saboda haka in kana shan sa a hankali zaka ga cikin yana sauka. ‘Ya'yan tafasan a soya shi, amma suyan da za a masa fa kar ya ƙone, kuma suyan da za a masa ya sha wuta, kamar dai gyaɗa yadda ake soya ta. A'a, yashi kuma? A'a. A'a, to shi ba da a sa yashi ba, don aka haɗa shi da yashi ba za a iya raba shi da yashin ba, yana da ƙanana bai da girma. Sai dai a soya shi shi daban. Kuma kafin a soyan ma, kuna ji? Kafin a soyan ma sai an tsaftace shi, an tabbatar da babu tsakuwa ciki. Dan ƙasa a cikin magani yana rage wa magani ƙarfi. Idan aka soya, to kullum da daddare, ai da safe, in yana sha, kun ga matsalar gani? Da matsalar ƙaiƙayin ido, da matsalar tumbi, zai dinga sauka kitsan a hankali, a hankali, daga sati 4 zuwa sati 8 ɗin nan. Sannan da rashin bacci, matsalar rashin bacci, da matsala na kunci da damuwa, da matsala na hawan jini. To muhallin shahid ɗinmu shine na ulcer. Duk mutumin da yake sha, Allah yana raba shi da ulcer cikin ƙanƙanin lokaci.